إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu tashi kan karatunmu na alfatahun rabbani fi ma ya taju ilaihi murid Tijani na Muhammad bin Abdullah Shafi'i at-Tijani al-Misri, wanda muna cikin babi na biyu a cikin wannan littafi, wanda za mu tashi amma inkaru wa amma inkaruhu amara shekhi.
نعم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Na'am. Na'am.
وأما إنكاره أمر الشيخ أصحابه بالإتيان بالبسملة والجهر بها في الفريضة الجهرية.
Ya ce to amma inkarin mai inkari da yake inkarin umarnin da Maulanmu Shehu Tijjani ya yi ta hanyar zuwa da basmala da kuma bayyana ita bismillah a cikin sallah ta fadilla, kuma sallah wadda ta zamo ake karatu jaharan. Na'am, to akwai wanda suke inkari akan wannan, to shine zai yi bayani akai. Na'am.
وهو مبني على زعمه أن الشيخ رضي الله عنه مالكي،
Yi ce tare kuma da shi mai inkarin bisa rayawarsa absa zatansa cewa Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu cewa ba maliki ne.
وقد خالف مذهبه وهو زعم باطل.
Ya ce shi kuma wanda ya ike raya hakan sai yake ce to ai kaga a nan Shehu ya saba mazhabarsa. Yawa abinda sai ya ce abinda aka sani mashuhuri a Malikiya shine karhanci na zuwa da bismillah a cikin sallar fadalla. To ya za a yi kuma wanda yake shugaba kuduwa daga cikin shugabanni a cikin mazhabar Malikiya ma ya zo kuma da bayyanar da bismillah a cikin sallar fadalla, wanda ya kirawa ya kira ya haka.
نعم. وهو زعم باطل،
Ya ce a wanda ya raya wannan ya raya abin da yake baɗili wanda ba haka ba.
لأنه رضي الله عنه لم يخالف مذهبه،
Ya ce to ai a nan zuwa da umarni da ya da bayyana bismillah a yi ta jaharan a sallar fadalla, ya ce Shehu bai saba mazhabar Malikiya ba a nan.
فإن الشخص إذا عمل بقول في المذهب ولو مرجوحا ولم يعمل بآخر مخالف ولو كان راجحا لا يعد مخالفا للمذهب.
Ya ce domin mutum idan ya aiki da wani faɗi a cikin mazhaba walau marjuhan, ko da faɗin nan marjuhi ne, zantuttuka ne guda biyu, wannan shine rajihi, wannan shi yarin jayi wannan, sai ya ɗauki wani marjuhi wanda shine abin rajahawar ya yi aiki da shi, to ai bai yi aiki da abin da zai zamo ya saba mazhaba ba.
نعم. نعم.
Yawwa, ba za a lissafa shi wannan rajihin ba, ko da shi rajihin walau kana rajin la ba zai zamo an lissafa shi abin da ya saba mazhaba ba, tunda dai a cikin mazhaba dai akwai wannan kaulin, ko da murjuhi ne idan ka aiki da shi ba za a ce ka saba mazhaba ba.
قال في الرماح.
Ya ce ya faɗa a cikin littafi Rimahu.
بعد أن بين مذهب الشافعي بطلان الصلاة بترك البسملة.
Bacin ya bayyanar da mazhabar Imamun Shafi'i, wanda shi a mazhaba ta Imamun Shafi'i wato shi yana ganin ma sallah ba ta yi ba idan mutum ya sallah bai yi bismillah ba, saboda saɓani wajen su ƙurra'u. Shi Imamun Shafi yana kan mazhabar akan wanda suka fi cewa ita bismillah wato tana aya ce ta farko daga cikin Fatiha.
نعم.
Shi ya tafi akan wannan, don haka a gurinsa idan a cikin Fatiha sai ka yi ba kai bismillah ba, to kamar ka ɗauke aya ɗaya ne daga cikin Fatiha. To kaga wanda ya bar aya ɗaya daga cikin Fatiha da gangan a cikin sallah, kaga babu sallah gare shi.
Wannan shine mazhaba ta Imamu Shafi'i. Wasu kuma suka a'a, wanda shine wanda ittifaqan ne wannan babu saɓani cewa ita bismillah wata yankin aya ce daga cikin suratul Naml, wa innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Yawa, kuma kamar yadda muka yi bayani rannan, ita shi kansa wato jaharu ko in ce yin bismillah a cikin sallah ta fadalla, wato akwai hadisai ƙwaya biyu da suka zo duk a kansu ake duk manganin malamai na daurani ne akan wannan hadisan ƙwaya biyu, sai kuma faɗin su shashin ƙwarra'u. Akwai hadisin Anas na farko, wanda hadisi ne wanda yake sahihi muttafaqun alaihi, wanda a cikin hadisin ya zo da lafazin cewa annan nabiya sallallahu alaihi wasallama wa Ababakarin wa Umara yaftatuhuna salata bi alhamdulillahi, cewa suna buɗe karatunsu ne da alhamdulillahi. Ya zo da wannan lafazin, wanda hadisi ne na Sayyidina Anas, wanda shi wannan hadisin kuma dai a gurin Imamu Ahmad da kuma a gurin Imamu Ahmad da sai ya zo kuma ruwayar Musulmi, shi kaɗai lafazin Musulmi yi wata ziyada yake cewa la yazkuruna Bismillahir rahmanir rahim, ma'ana ba sa ambatan Bismillahir rahmanir rahim. Sai zo kuma a ruwayar Imamu Ahmad da Ibnu Huzaima cewa la yajharuna Bismillahir rahmanir rahim. Ita bismillah din ana yin ta amma bayyana ta ne ba a yi, ana yin ta amma kuma sirra, wanda shine matafiyar Imamu Ahmad. Shi akwai yin bismillah amma kuma ba za a bayyanar da ita ba. To kuma sai ya zo kuma wata ruwaya da na shi wannan hadisin na Ibn Khuzaima kuma ya suke cewa yusirru kanu yusirru na Bismillahir rahmanir rahim, ma'ana suna ɓoye ita yin bismillah. To kaga to wannan alfazin dukkaninsu hadisi ne kwa ɗaya, inda aka samu bambancin alfazin gurin su waɗanda suka karɓi hadisin gurin Sayyidina Anas. Akwai wanda sun rawaitu daga cikin almajiran sun suka kawo da lafazin cewa a bayyana ana yin ta amma ba a bayyanawa. Akwai wanda suka rawaitu a'a suka cewa yusirruna, a'a ana bismillah, shugaba sallallahu alaihi yana yin bismillah da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, amma kuma a sirran ake yin ta. To sai kuma hadisin can Abu Huraira, wanda na Imamun Nasa'i da Ibn Khuzaima sun rawaita hadisin, wanda shi kuma na Abu Huraira, shi kuma Ni'imul Mujmiri yake cewa sallaitu wara'a Abi Huraira, na yi sallah a bayan Abu Huraira, fasami'tuhu ya qara'u Bismillahir rahmanir rahim, sai na je yana karanta Bismillahir rahmanir rahim, kuma yana karanta ta jaharan a bayyane. To da ya kuma da ya je ƙarshen Fatiha ya ce amin, ya ce da ya idar da sallah sai ya ce wallahi la ashbahakum salatan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce na nuna muku, na kwatanta muku yadda shugaba yake yin sallah, shi kuma ya yi bismillah ne jaharan ma a bayyane. To shi yasa malamai suke ta maganganu, suke ganin a to shikenan sai a bayyana ta ma kenan. Yawa, wasu ba su tafi a'a za a zo da ita amma kuma a sirran za a zo da ita, kamar shine mazhaba ta Imamu Ahmadu. Yawa, to amma mu a nan Malikiya akwai maganganu ƙwaya huɗu akan zuwa da bismillah wanda zai kawo shi nan gaba. Na'am.
وأما مذهب مالك ففي قراءتها أول الفاتحة في الفريضة أربعة أقوال.
Kadi. Ya ce amma mazhabar Imam Malik a wajen karanta ta ita bismillah a farkon Fatiha a sallar fadilla, to akwai maganganu guda huɗu.
الوجوب.
Na farko akwai wajabci. Yawwa, akwai magana a cikin Malikiya cewa ma wajibi ne sai an zo da bismillah.
والندب.
Akwai inda aka zo cewa mustahabbi ne a cikin mazhaba ta Malikiya.
والإباحة.
Akwai inda aka zo aka ce mubahi ne a zo da ita.
والكراهية.
Akwai kuma inda ya zo wanda shine mashhuri na mazhabar Malikiya cewa makaruhi ne, amma ba inda ya zo a cikin mazhaba aka ce haramun ne. Wannan maganganu huɗu su ne a cikin Malikiya, ko wani ƙaulin wajabci, wani ƙaulin mustahabbanci, wani ƙaulin ibaha, wani ƙaulin karahanci.
Amma ba inda aka zo aka ce kuma a yin bismillah a cikin farilla din a Maliki, ba inda aka ce haramun ne.
نعم. ولكن محل الكراهة البسملة في الفريضة إذا أتى بها على وجه أنها فرض.
To kaji, tunda duk akan marha duk akan matafiyar a cewa an ce makaru, idan ya ce wala tastaftih bi Bismillahir rahmanir rahim fil faridati, inji mai risala ko ya ce to wajen karhaccin bismillah a cikin farilla a mazhaba ta Malikiya
إذا أتى بها على وجه أنها فرض من غير تقليد لمن يقول بوجوبها.
min gairi taqalidin, inda ta zamo makaruhin da ake cewa makaruhi ce, sai mutum ya zo da ita a bisa fuskar cewa shi a gurinsa yin bismillah farilla ce, min gairi taqalidin liman ya ƙulu bi wujubiha, ba tare kuma da ya rataya ya yi koyi da wani daga cikin malamai wanda yake faɗan wajen tifta ba. A'a, shi ba rataya yi da wani malami ba, kuma shi bai sani ba, kawai dai shi ya ce ai shi ya ce ai wajiba ce. To a nan take zama karhanci. Yawwa, mutum ya zo da ita yana ganin ai kasan akwai irin wannan, in ji kuma wanda ba malami ba sun faka, mutum ya ce ai abu kaza wajibi ne, me hujja kana cewa abu wajibi ne? Bai sani ba. Ko akwai wani malami da kai koyi da shi akan wannan? Ban sani ba, ni dai kawai na san wajibi ne, tunda ba ai kaza ba abu kaza bai dace ba. To a nan ne zama makaruhi. Yawwa, shi komai ana yin sa ne bisa ga ilimi.
نعم.
Amma in ya ce eh, yin bismillah wajiba ce, me dalili? Saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. A daga cikin malamai mu'tabare akwai malam wane ya ce wajibi ne. To a nan ne za a iya ɗaukan mahallin karhanci wajen bayyanawa, shi ma wajen bayyanawa da ita ne. Yawwa, to shi ne.
أما إذا أتى بها مقلدا له أو يقصد الخروج من الخلاف.
Amma idan ya zo da bismillah a cikin mazhabar Malikiya, ya zo yana koyi da wani ne magabaci, ko kuma yana nufin fita daga cikin saɓani, wane ya ce za a yi, wane ya ce ba za a yi ba, to shi wanda ya ce kara ɗin ne laifi a gurinsa, ban yi laifi ba, to sai dan ya fita daga cikin wannan saɓanin.
من غير تعرض لفريضة.
Ba tare da ta bijira zuwa cewa farilla ba ce, wala taqalidin ko kuma taqalidi, fala karahata, to in haka ne ma babu karhanci.
بل واجبه إذا قلد القائل بالوجوب.
Bari dai wajabcinsa idan shi mai faɗin da bari dai ma wajiba ce idan ya koyi da wani mai faɗi daga cikin malamai wanda yake magana akan cewa wajiba ce.
بل واجبة إذا قلد نعم.
Au
أو مستحبة.
ko kuma ya zama mustahab ko kuma mustahabbiya fi gairiha a cikin waninta.
ومستحبة في غيرها. وهذا هو مذهب مالك رضي الله عنه.
To wannan shine abin da yake mazhaba ta Imam Malik.
وكذب غير هذا.
Yake cewa wani wannan kuma da za a kawo ita, to ba haka ba ne. Yawwa, magan ko a cikin mazhabin Malikiya ba inda aka ce haramun ne. Yawwa, ko dai wa zama wajabci ko mustahabbanci ko kuma ibaha ko kuma karhanci. To ya faɗi shi ma inda take zamowa karhancin. To kaga a nan wajen zuwan da Shehu yayi da ita yake cewa a bayyana da ita, kaga ba a fita ma daga cikin mazhabar ba. Yawwa, shi sa inkari fa yana da wahala da gaske. Yawwa, yin inkari ba abu ne wai yake mai sauƙi ba. Lokaci ne Allah ya kawo mu yanzu mutum daga ya ga an kawo abu ya ga bai dace da kwakwalwarsa ba ko da tunanin, sai ya ce wannan abun babu kyau. Yawwa, shine kaga Shehu Wali Umar yake faɗa ko bakana inkaruhum bi tab'in wa tab'u la hukuma lahu fi shar'i. Yawa, yawancin da yawa masu inkari suna yin inkari ne da ɗabi'a. Mutum ko da ya ga abu ya dace ya saba ra'ayinsu ko ya saba ƙungiyarsu, sai yi tsalle ya ce abin nan ba haka ba ne. To ai abu ko mazhabar ka ga ya saba, misali kai a mazhabarka kana taƙallidi da mazhaba Malikiya ko Shafi'iya ko wata daga cikin mazahibu na malamai, sai kaga an zo da abu wanda ya saba mazhabarka, ba za ka yi tsalle ka yi ta jefa mutane cikin halaka, cikin bid'a ba, ba za ka yi haka ba. Yawwa, to abin da ka sani kenan shi kansa a mazhabar taka kauli ɗaya ne wannan wanda ka sani kawai. Yawwa, a mazhabar ka kewaya ka ya haɗa da duk maganganun da aka yi akan wannan matsala a cikin mazhabar, balantana kuma ka fita kharijul mazhabi. Yawwa, Ya kaga malam yake bani labari lokacin da ya je aikin haji, to da yake da malamai haka, in an zo da mas'ala akan sha'anin aikin haji, ya ce wanda daga cikin malamai haka in an zo da abu sai ya ce san wannan abin ba haka ba ne. Yawwa, saboda shi zai ga abin nan ya saba ga mazhabarsa, sai ya ce a'a, dakata, ba haka ba ne. Yawwa, to yi za ko abu ya saba mazhabarka ba ka yi inkarin abu lokaci ɗaya ka ce kaza ba. Yawwa, to Allah ya sa mu dace. Yawwa, shi sa kuma ya fi daɗi ɗin ya zama kai ta ƙwaidi da mazhaba kana bin wasu, duk abin da ka zo a shi kenan, na gani a mazhaban mu shine kaza. Yawwa, abin da malamanmu suka gaya mana kenan, wanda kuma su kuma daman sun rarraye abin da suka ɗora kaɗin, to sai ga wannan shine hakika ka bi kan gwadabi na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.